Saboda haka in ba a manta ba, mun ce dama akwai hadisan nan ƙwara 10. Taken shirin na yau shine tuni maganin mantuwa. Tuni maganin mantuwa. Taken kenan. Tuni maganin mantuwa. Saboda haka in ba a manta ba, akwai hadisai da muka kawo ƙwara 10. Kamar yadda su malaman suke cewa ai waɗannan hadisan su bayani ne suke yi na ƙur'ani, wai fassarar ƙur'ani ne suke. Sai muka leƙa abin da ke cikin ƙur'anin nan kuma wallahi ya sha daban da abin da ke cikin wannan littattafan su Sahihul Bukhari da Muslim. Muka ga ba ma magana wai fassara ƙur'ani suke ko ƙarin bayani suke wa ƙur'ani ba, sai muka ga a'a, ƙaryata ƙur'anin suke yi. Saboda haka hadisi na ɗaya da muka kawo a cikin Sahihul Bukhari yake al-mujalladul awwal, hadisi na 364, wanda aka ce wai ana jaddada ginin Ka'aba, wai sai aka gaya wa manzon Allah, baffan shi ya ce mashi abin da ya ɗora a kafaɗa shi ɗin nan yana ɗaukar dutse, to ya cire shi, wato ya cire izarin shi, ya cire abin da ya ɗaura jikin shi matsayin gyauto ko mu ce wando, ya rataya nan don kada wannan abin ya riƙa ci mashi kafaɗa. Sai aka ce to famaru iya ba da zalika uryanan, wai in ba ran nan ba, ba a ƙara ganin manzon Allah tsirara ba. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Wannan fa a cikin Sahihul Bukhari. Shine muka ce to mu dai wannan ba mu ga wata aya da ya fasara cikin Qur'ani ba. Kun ji hadisi na ɗaya. Na biyu kuma shi ma a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2916, wanda aka ce wai manzon Allah ya rasu amma wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyin, wai mayafin shi, bargon shi yana jingina hannun ba Yahudi. An ba shi kuma kwanon wato sha'ir guda 30, wai akan haka ya bada bargon shi. Shine muka leƙa cikin Ƙur'ani muka ga cewa Allah ya gaya mana manzon Allah, Allah ya same shi talaka amma sai ya dawo ya wadata shi, har sahabbai ma tattara suke su je gidan shi su ci abinci. Haka Ƙur'ani ya bamu labari. Har Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kada ku shiga gidajen annabi. Sai aya ta nuna mana buyuta, gidaje ma gare shi, shi annabi ba gida ɗaya bane. Shine la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum, sai in an yi maku izini, ila ta'amin ghayra nazirina inahu, zuwa ga abinci amma ba ku je ku jira kuna jira ya dahu ba. Walakin idza du'itum, in an kira ku, fadkhulu, ku shiga, fa idza da'imtum, in kun gama cin abinci, fantashiru, kowa san inda zaya. Ashe wannan ya nuna mana shi annabi Muhammad din Allah ya ce ya same shi talaka amma fa agana, sai ya wadata ka. To shi ma wannan hadisin muna so mu ga ayar da ya fassara, kuma he muka ga cewa hadisin ma ya ci mutuncin sahabbai, saboda duk yawan sahabban manzon Allah a ce wai sai da ya ɗauki bargon shi ya jinginar aka bashi abinci, duk yawan sahabbai ba a samu wanda ya bashi ba. Wannan cin mutuncin sahabban ne da shi da annabi. Amma in ka ce akwai ayar da ya fassara, gashi za mu ji yau. Sannan a cikin Sahihul Bukhari hadisi na nawa? Hadisi na uku kenan da za mu kawo, yana nan a cikin Almujalladu Salis, hadisi na 3896, wanda aka ce wai shi manzon Allah ya auri matarsa Aisha wai tana yar shekara 6, kuma ta tare ɗaki tana yar shekara 9. A'udhu billahi. Shine ai muka yi tambayoyi muka ce to yanzu kai ma ɗiyarka da ka haihuwa a wannan shekarun kake bada ta? Sannan mahaifiyarka ita ma a wannan shekarun aka bada ta? Sannan kuma abin ya zama sunna ne kenan, koyi ne da annabi kenan. A nihin kuma wannan abin wahayi ne. Kuma kai ka san Allah ya faɗi alaƙa aure. Kowa Allah ya faɗi dalilin me alaƙa, me yasa ake aure. Wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Yanzu idan kiristoci suka ɗauko wannan hadisi kuma suna aibata mu, suna cewa annabin mu ya auri yar shekara 6, kuma sai mu ce sun aibata manzon Allah, bayan kuma ga ya rubuce cikin littafin mu. Cikin littafin Bukhari aka yi wannan ƙarya. Ka ce wai manzon Allah ya aure yar shekara 6, wai da suka zo gyara magana sai suka ce amma ai bata tare ba sai da ta shekara 9. To yar shekara 9 yanzu aurenta ake a tare da ita? Saboda haka gashi cikin Bukhari. Saboda haka idan za a kare ga dama. Sai hadisi na huɗu, ai dama mun ce muku guda 10 ne, shi ma a cikin Sahihul Bukhari. Dama mun ce muku 5 a Bukhari, 5 a Muslim. A Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal hadisi na 300 daidai, Kaga Qur'ani ya bamu labarin cewa mace mai al'ada, wato idan tana cikin al'ada, haramun ne namiji ya kusance ta. Amma Allah bai hana ta sallah ba, amma kusantar ta dai namiji ya kusance ta, wannan abin haram ne.
Gaskiya ne.
Allah ya hana. Amma wai sai aka ce wa kana ya amuruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana ha'idun. Wai Aisha mata manzo Allah ta ce wai manzo Allah yana umarta ta in daura gyauto sai ya ci gaba da runguma ta alhali ina haila. Jifa bayan Allah ya ce fa atazilun nisa fil mahidi, ku nisanci mata in suna al'ada, ba a kusantar su da niyyar mu'amala ta aure.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda haka shi ma wannan hadisin muna so mu ji ayar da ya fassara. Sai hadisi na biyar, shi ma cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 2000, wato ko mu ce hadisi na 2000 da hadisi na 224 kawai, 224, wanda aka yi magana cewa wai manzon Allah, subhanallahi, ba dan babi na lalura ba, bai kamata ma bakin musulmi ya karanta wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Wanda aka ce manzon Allah wai ya zo bolan wasu mutane ya yi fitsari a tsaye. To kaga hadisi biyar kenan na cikin Sahihul Bukhari. Wai duk malaman ƙasan nan da na duniya suna jin ƙalubalen nan hadisan nan, mun karanta su, wai ba abin da ka iya sai dai ka kawai kyamara kai zagi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan a batta sai ka zazzage ni ka kudunduna mani ashar na gazara ma na shiru, shikenan sai ya nuna ka bada amsa wannan hadisan.
A'a, baka fassara ba.
A batta ma zowa kai ka kama ni ka ɗaga ka buga da ƙasa ka yanke ni, shin ka bada amsa? Ko kuma kasa hukuma ta kama ni aka kulle ni har abada ba wanda ya ƙara gani na duniya, da aka kulle ni aka yada makullin cikin teku, ya zama har abada ba a ƙara gani na ba, ba ka bada amsa ba.
Ƙwarai ko.
Baka bada amsa ba. Bayan ka gama ka halakar da ni komi da komi, sannan kuma ana bin ka amsa kuma dai. To yanzu me yayi sauƙi? Ka zo ka bada amsa mana kawai, shikenan.
Shikenan.
Ina fata an gane. To wannan shi kuma hadisi na shida kenan. Mun shiga Muslim yanzu, zamu kawo biyar ɗin Muslim. Shi kuma aljuzul awwal, hadisi na wato 347, inda aka ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah ya tambaye shi yake cewa babana ya mutu lokacin jahiliya, yanzu wani hali yake ciki? Sai ya ce babanka na wuta. Bayan ya juya ya tafi, sai wai manzon Allah ya kira shi ya ce inna abi wa abaka finnar, ya ce babana da babanka ai duk suna wuta. Mu kuma sai muka ga ayoyi birjit cikin Qur'ani sun ƙaryata wannan hadisin. Sannan sai hadisi na bakwai, shi kuma akan mahaifiyar ne, sun ma mahaihin ba su daddara ba, suka ce ai ita ma mahaifiyar manzon Allah ce wai ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zalli, wai na.